Harshen mu. To riƙe harshen nan shi ma karan kanshi yin jihadi ne. Yau menene? Ayin Anti Hadiza ta yi magana akan shugabanci. Yau muna nan abin da ba za ki iya ba sai ki zauna kina zagin shugabanni akai, kina zagin makota, ki zagi kishiyarki, ki zagi mijinki, ki zagi waye. In aka ɗauka aka ba ke karan kanki ba za ki iya ba. San kare harshe kenan. Abu na uku shine jihadin da muka sani wanda ake fita da makami wanda aka sani. To wanne ke kika yi domin ki kare kanki? Wanne mijinki yayi? Wa'anne ƴaƴanki suka yi? Ta ina kika sa suka yi? Ƴaƴanmu yau mun waye gari saboda irin wannan tawakkul din ba ma iya zama da su, mun ce kunya ne, kuma wanda ba mahallin kunya ba, ba za ki karanta da su yadda ake wankan haila ba, yadda ake sallah, sutura ba za ki karanta da su. Magana ɗaya sai ki ce zamani, zamani ne ya barki ki saba wa Ubangiji, ko kuma ubangijin zamanin da ba shi ne ubangijin wannan zamanin ba, ko kina gani wani hukunci na Ubangiji ya canza ne daga wutar jahannama, kina ganin ke naki daban ne saboda wayewa ya shiga zuciyarki. Ba kya tunanin wannan, ba kya tunanin mala'iku masu ɗaukar rai, ba kya tunanin kwanciyar kabari, ba kya tunanin ran da za a tsaye da kai a gaban Allah subhanahu wataala. Duk wa'annan ba ma tunani. Muna gani wa'annan ƴaƴan mu muka canza rayuwarmu saboda rashin faɗan gaskiya, rashin riƙon amana, hassada, jiji da kai, riya, shirka da abubuwa da dama. Yau a cikin waɗannan abubuwa da muke faɗa na tawakkul ya sa mun kauce hanyar Allah, ba mu yadda ba da tawakkali, mun koma akan tawakkul wajen menene? Wajen tsafe-tsafe. Yau idan muka yadda mun sani mu musulmai ne, muna da sababi mai ƙarfin gaske. Musulunci sababi ne mai ƙarfin gaske a rayuwarmu. Menene? Kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma kawai zai mana shaida, zai tsaya a kan mu ranar gobe kiyama, matuƙar ba mu mixin din shi da komai ba. Mu sani cewa akwai lokacin da ranar gobe kiyama za a zo a bujiro da aikin mutum, aikin ki iya ganin idon mutum, ka yi sabon Ubangiji, mutum ya yi sabo iya sabo, da kai sai Ubangijinka. Allah ya ce wa mala'iku ku je a ɗauko wannan aiki, kana ganin aikin ka suna buɗewa suna gani babu alkhairi ko ɗaya a ciki. Allah ya tambaye ka, za ka iya kare kanka daga wannan abin da kai ko guda ɗaya za ka iya kare kanka? Mutum ya buɗe baki ba zai iya kare kansa ba, ba zai iya ba. Allah subhanahu wataala ya tura mala'iku su je su ɗauko wani abu kamar ID card, a je a ɗauko a kawo, a ɗora shi akan scale, sai ya ja ayyukan nan karkaf. Wannan shine kalmatin shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ne, ashe shirka yana da masifa, shirka bala'i ce, shirka kashe rayuwa ne daga duniya har kiyama. A cikin wannan kashe rayuwa da muke gani yau, idan matsala ya same ki, akwai wanda Allah ya ce ba zai jarabce shi ba, tunda ya jarabta annabawa, ya jarabta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba daɗin Allah, ke kuma wace ce, ni kuma wace wane ne wace ce? Dole in ku haka ne, idan har muna so sai mu nemi mafita a wurin Allah, mu nemi mafita. Kin zo ki kyautata ki maganan ki, yanda ake sallan ki, yanda aka ce a sa sutura, tafiyar ki, waɗannan sai ki nemi yanda musulunci ya karantar da shi, ki yi akan wannan. Yau muna kai komo akan da'awa, mu ne yan da'awa, mu shiga nan mu fita nan, mu shiga nan mu fita nan, mu ne yan da'awa. At the end of the day, in aka tsaye da mu a tambaye mu game da da'awar ita karan kanta, ba mu san me ake nufi da da'awar ba, ba mu san me ake nufi da da'awar ba. Muna neman shugabanci, muna neman mafita a cikin da'awar. Da'awa ce wajen ɗaukaka karmar Allah, ba daga kanmu aka fara ba. Amma akan wannan da'awa da muke magana yau, wasu kuɗi suke nema da shi, wasu kuɗi suke nema a baki amanar mutane, ki ci amanar mutane. To ya kamata mu gyara wayannan. Sannan yakan ba arna dama akan musulmai. Tawakkul ba yana ba wa arna dama akan musulmai. Wannan tawakkul da muke magana yana ba wa arna dama akan musulmai. Wani irin dama? Yanzu an miki tarbiyya, kowa ya san abin da muke yi a matsayin mu, ƴaƴan mu, tarbiyyar mu na musulunci. Ba wai ba su sani ba, wallahi sun sani. Yau ƴaƴan mu sun dawo, ki zo ki ga yarinya a fati na aure, yar musulma tana ɗaga giya, a ɗaga ido a kalle ta a ce musulma ce fa, su da kansu za su ce musulma ne. Bai ba su dama ba. Ki bugu wani katon arne ya ɗauki ƴaƴanmu ya je zina da su. Ƴaƴanmu da aka san su da kamun kai da mutunci da kima da daraja da martaba, yau sun ba sun sa sun samu kafa a kanmu. Yau mun waye gari a cikin wannan irin yanayi da muke ciki, sai a zo idan magana ne na kare addini, ko a jami'a ne, ko a gidajen kafan sada kafafen sada zumunta, ko kuma a ce a wani a media section haka da za mu iya ba za mu iya yi ba. Sai ki ji kina bayan ni dai ba ruwa na, kar a ce kin kawo tashin hankali na addini, ni dai ba ruwa na, ni dai ba ruwa na. Haka har su zo su afka mana, ba mu da sirri.
Haka ba mu da sirri a rayuwa. Ƴaƴanmu in aka tura su jami'a, maimakon su je sun je neman ilimi, su wannan displaying halayya na musulunci, ina sai ki ga yarinya ta je ta zuba kamar ba babanta ba ne wannan malamin wanda ya ciyar da ita halal, ya shayar da ita halal, ya mata sutura na halal. Ta je tana wanka tsirara, tana hulɗa da bai dace ba, bai kamace ta ba. Tana zuwa ta tuba wannan suturar ta ajiye, ta yi abin da ta ga dama. Ba na mantawa irin wannan yarinya da ce don tawakkali ne yasa hatta an ce musara minti 3, har tawakkali ne yasa ta samu wannan kafa. A cikin abin da yasa ta samu wannan kafa shine an tana service, tana NYSC daga what do you call it, Onitsha, garin Enugu, sorry, daga Enugu aka kai ta Zamfara. Lokacin da aka kai ta Zamfara, ta irin kitsanta na gashin wig ɗin nan, ta kitsanta na gashin wig ɗin nan, an sai gashin gira, an yi waye waye. Tana zuwa Zamfara, mun sani ƙasar musulunci ne, tana zuwa sai ta ga inda ake tsallaka ana ta riri ta aya mata, ba a wulaƙanta su, ba a musu ihu yadda aka saba yi wa corpers hakan nan. Ana ta tattala su, ana musu a hankali. Ga hijabin ta har ya kai gwiwa, ta rufe jikinta. Da aka gama suka koma ɗaki, sai ta cire kayan ta, za ta tafi ta je ta wanka. Dan kwalinta da ta cire, sai wannan yamaran sai ta ga gashin ta dogo ya kwanta a baya. Sai ta ce mata, "Oh girl, na real." Muna ganewa? Tana taba, ta ce mata, ta taba gashin, ta ce, "Oh girl, na real, na real now, na gaske ne gashin?" Ta ce na gaske ne. Ta taba, ta ce sai ta ji kunya. Ita ta bata rufe nata ba, ita gashi nata na gaske ne, ita kuma ta ɗebo bazar bazar. Sai kunya ya kama ta. Daga lokacin sai bata bar Zamfaran ba sai da ta koyi yadda ake sa sutura musulunci. Ta koyi abu da wurinta ko bata koya ba? Da ta sake hanyar musulunci, misali ta sake dogaruwa ga Allah, ta koma rashin dogara, tawakkul, da ta samu wannan darasin, kin ga gobe ko ba komi za ta mutunta musulmai, ta sani cewa ta je inda musulunci yake kuma an displaying halayya na gari, sannan ta koya. Sannan a mafita yana nan da yawa dai. Anyway, a mafitan da ya kamata mu sani shine mafita da za mu samu mu fita daga tawakkul. Na farko shine neman ilimi. It is very important mu nema ilimi. Kuma idan an ce ilimi, ba wai kawai ana nufin kawai ki nema ilimin addini babu fahimta ba. Ilimi, in an ce miki nema ilimi, ki nema ilimin da zai amfana da ke, amfana da al'umma. Ilimin da zai amfana da ke, amfana da al'umma. Yau wurin aiki ba zai hana ki ki sa sutura ki mai mutunci da hijabi ki ba. Na san wata yarinya ita kuma a Sokoto, ta kira ni, kira na da ta, Allah ya saka mata da alkhairi, Ubangiji rama, Ubangiji kuma ya mata albarka. Ta daɗe shekara 5, ta gama service, ta gama ko tana da masters, bata samu aiki ba. Ran da ta samu aiki a wani kamfani, sai za a biya ta 250,000, 250,000 a wannan bugun farko. Amma sai ya ce mata a cikin interview din, "Yanzu idan ana meeting aka kira sallah, za ki tashi ki je ki sallah?" Sai ta ce of course, there is nothing that is going to stop her. In ana ce a gaban ogan ta ce za ta tashi. Sai ya ce wai su ba ka'idar su ba kenan, saboda ogan su musulmi ne baya tashi. Ta ce kabarin ogan daban, kabari na daban. Sai ya ce wannan hijabin da kike sa da wannan niqabin da waye da waye, gaskiya ki san you must dress corporate. Ta ce, "I will not. If you not accept me this way, then I will not accept the offer." Kuma she happens to be what they want. Abin da suke so ne a jikin wannan yarinya suke so. Karshe ya dinga kiranta, ya ce mata ta dawo, ta dawo. Ta ce in wannan aikin ne ta bar shi har abada. She left for her religion, ta bar shi. A Nijar, a M, what do you call it, Airtel office ɗinsu, dukkan matan da suke wurin kaya suke sawa na wando na waye su zo musulman gaba ɗaya. Wata mata ce guda ɗaya, tun da ta zo aiki a wannan gaban bature hijabin ta take sawa har ƙasa. Wannan kwarjinin musuluncin bai iya ma barin shi ya ce ka ta sa hijabi ba. Shi da yake kamfani ne, kar a kore shi, kowa ba ta sawa. A kwana a tashi sai za a yi Ramadan, ana kaman gobe ko jibi Ramadan, sai suka ɗauki kawai sai suka sa hijabi. Ya kira su dukansu ya ce, "Yaushe ne kuka fara sa hijabi?" Suka ce a gobe Ramadan. Ya ce dukkan sun ba su cire ba zai kore su. Wannan mata ita ne kare musulman gaskiya. So duk inda kika riƙe musulunci, Allah zai tsaya miki. Muna ganewa? Sa'annan kyautata niyya, it is very important. Duk abin da za mu yi, mu tabbatar da muna kyautata niyya, da aurenki, da renon ƴaƴanki, da aiki da sana'anki, da dukkan abin da zaki, mu kyautata niyya. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai innamal a'malu binniyat, sani dukkan ayyuka sai da niyya. Matukar ba mu kyautata niyya ba, so tabbas za mu fada cikin masifa. Kar ki ga kaman ko to ya zan yi, ba mu samu ci ba, mu samu sha ba. Ubangiji shine mai ciyarwa. A karan tawakkul shine kike tunani cewa ƴaƴanki ke ne kike da dabara, kina da ciki, miji ya ruɗe ki, aje a zubar da cikin, aje a zubar, ki je ki fada cikin wani yanayi, ko ki mutu ko mahaifa ya lalace, gobe zai je aure ke kina to wallahi ni miji na baya so. Mata nawa ne da irin wannan tawakkul din ake saduwa da su suna haila? Mata nawa ne ake saduwa da su ta hanyar luwaɗi?
Mata nawa ne sun fa girga? Ke kina gani idan wannan mijin ya tafi ba za ki sake samun wani miji ba, kin gwammaci ki saba wa Allah subhanahu wataala. Wannan masifa ce da bala'i. Mun sani cewa minti 3 aka bani, wannan topic ce mai girman gaske wanda yake bibiyar mu lungu lungu, sako sako, koro koro koro, wanda ya kamata mu mai da hankali, yana gindin mu dukan mu. Dole mu mai da hankali, mu sani cewa Allah ya halicce mu ne domin mu bautata masa, wallahi ba don wasa ba. Mun sani cewa rayuwar nan guda nawa take, ta kare. Abinda ka shuka na alkhairi shi kake girba, na sharri shi kake girba. Mu ji tsoron Allah, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa shahada, fa'alun lima yurid. In Allah ya yarda, Allah zai ba mu mafita. Ina ƙara muku sanda zuwa. Allah subhanahu wataala ya mai da dukkanin ku gidajen ku lafiya. Abinda na faɗa daidai da sauran yan uwa, Allah subhanahu wataala ya sa mu tarayyan aladan baki ɗaya. Wanda na yi kuskure a jinsanci ne dan adam kuma ƙarancin ilimin, na roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mu. Allah ya mana albarka, yayi wa da'awa albarka, yayi wa Bauchi State albarka, da dukkanin wanda muka haɗuwa ne Allah ya mana albarka, yayi wa mazajen mu, yayi wa iyayen mu, yayi wa ƴaƴan mu albarka. Ubangiji rama, Ubangiji kuwa iyar mana abin da ba za mu iya ba, ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Musulmai wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, wanda ba su da kunci da shi, Allah hore musu. Masu yaya, Allah ya raya musu, wanda ba su da, Allah ya ba su tsarkar alkar dukkan musulmai da shi. Ƴaƴan mu masu shaye-shaye, masu luwadi, masu madugo, ƴaƴan mu masu zinace-zinace, masu sara suka, ƴaƴan masu sace-sace, ƴaƴan mu da ba sa ji suna neman su gagare mu, Allah ka musu albarka, ka shiryar mana da su. Wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandit, Allah muna roƙon ka kawo mana ƙarshen sa. Gwamnatin nan daga sama, tun daga kan Ahmad Tinubu zuwa ƙasa, Allah muna roƙon ka ka taya su, kada ka bar su da dabarar su. Ubangiji rama, Ubangiji kuwa ka sa bakin mu ya zama bakin alkhairi ba na sharri ba. Da wannan nake cewa fasubhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa Allah, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.